Da ka samu dama akan musulmai ka ce za ka azabtar da su, ba ka kallon kusancin musulunci, ba ka kallon alkawarin da ka ɗauka, ba ka kallon imani da Allah da suka yi, ba ka takaita musu na saka, to kana nan a musulmi. Amma dai wannan siffa ce ta anna. Isa ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wallahi siffantu da wannan. Ku karanta, ku kalli ayan da kyau. Ha'intan mu yayi, ha'intan mu yayi. Da daman da ya same ta kuma ta hannunmu. Duka ƙasan nan halin Tinubu bai ɓoyi ba da ya zama gwamna a Lagos. An san shi, amma tun da ya ce Muslim Muslim, yake 'yan Najeriya mala. In Allah ya da 'yan Najeriya sai kun shiga aljanna.
Insha Allah.
In Allah ya yarda. Saboda ban ga wata ƙasa, ban ga mutumin da yanzu zai sallama in ka ɗaga mishi addini irin ɗan Najeriya ba. Saboda duk duniya babu inda ake tamassuki da addini irin Najeriya ko sallah. Ku kalli da muke cika masallatai mana, ko Roma ake yi? Amma haka al'umma suka sallama saboda sun gane waye musulmi. Al-muslim man salima al-muslimuna bilisani wa yadi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, cutarwar harshensa da hannunsa, aka yi masa ruwan ƙuri'u. Shi yasa wallahi wallahi a nan ni ban yi nadama ba. Tunda a lokacin arnan ƙasa suna ganin su wata tsiya ne, suna ganin cewa ba zai yiwu ba. Mu kuma mun gane cewa minority ne su, ba majority ba ne ba. In aka zo aka buga ko da su ko ba su, za a ci zaɓe. Arnan suka fito suka ja, suka ja, suka ja, suka ja layi, muka ja. Aka zo aka kaɗa Tinubu. Allah ya baka ƙasa. Ana ƙaddamar da shi, ana ƙaddamar da shi ba abin da ya fara kallo, abin da ya fara yi, la yarqubu fikum illan wala zimma. Sai ce ya cire tallafi, wanda wannan tallafin shine dan ba na jefa ƙasan a bala'i, da musulmin da wanda ba musulmi ba, da bahaushe da wanda ba bahaushe ba. Wallahi na tattauna da wani mutumin Lagos, ya ce mun, bari in gaya maka malam, hatta Yarbawa a mulkin Tinubu, Bayarbe ya shiga ƙasƙancin da bai taɓa shiga ba. Ya ce za ka samu Bayarbe yana kwasan bola, a da ko bai yiwa. Bayarbe na bara, Bayarbe na gadi, wanda a baya ba a samu wannan ba. Aka sake matsawa, musulmin nan aka kasa tsare musu jininsu. Gayi nan kullun kashe su ake, kullun kashe su ake dan kin Allah. Aka ɗauki mukamai majority aka ba anna, manya-manyan mukaman a mulkin fa Muslim Muslim. Ta gabas da yamma, yaminan wa shimala, ba ta inda mulkin ya kalli Islam, babu. Aka ɗauki shugaban hukumar zaɓe aka ba arne. Shi ya rubuta takarda ya tura ma shugaban ƙasar Amerika, ya ce wai Najeriya ba abin da ake sai ajalin Kirista. Matsiyaci, makaryaci, ga Kirista a kofan gaya kullum tana gasa masara, ga su abubuwan dodo, ga su a Sabon Gari, ga su a angoyinmu suna shiga gidajenmu. Yadda suke wadaƙa a arewa, wake wadaƙa a wajensu?
Wace wadaƙa? Malamai sun yi kiraye-kiraye, ƙungiyoyi sun yi kiraye-kiraye, wannan mutum maƙiyin musulunci ne, ka cire shi. Ya yi kunnen uwan shegu. Ina musuluncin musulmi bai ganin malamai da kima? To an zo wajen su kuma da malaman, za ka ga ƙimarsu. Wallahi za ka ga ƙimarsu. To hanya an bi a shekara 3 na a zubar da mutuncin malamai saboda yayi abin da ake so. Muka yi ta haska mu, muka ce ana rushe malamai, to ba fa saura. Sun yi yanda duk za su yi, ya gagara. Malamai da yake kimarsu ta Allah ne, Allah ya tsare musu abunsu. Duk wani post da ka sani, duk wani matsayi da kika sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sakakkiya ce. Amma banda matsayin malinta, sai dai malami ya lalace. Ba garanti ba ne. Ko yanzu zan zo na ga wani wanda ya riƙe madafun iko, wallahi a acaɓa. Na rantse maka da Allah, yana tafiya ne da convoy, sojoji da 'yan sanda, amma a acaɓa ya ɗaga min hannu, ni kuma ina roba roba. Saboda nashi ba garanti ba ne.